Sanarwa daga Sunna TV, Magaji Mai Niƙa Ɗanja, Allah ya gafarta mushi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labarin mutuwa. Allahumma gafirhu warhamhu wa afu anhu wa afihi wa akrim nuzulahu wa wasi'i mudkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqihi min al kadaya kama yunqqa as-thawbul abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi wa qihi fitnatul qabri wa azaban nari. To, labarin mutuwa ce akan ɗan Malam Musa, wanda aka fi sani da ɗan Ƙaraye Ɗanja. Wani yaro ne aka nema tun jiya ba a gan shi ba. Misalin ƙarfe 2 na ranar jiya Lahadi ake neman yaron nan ba a gan shi ba. Ashe yaron nan ya faɗa cikin rijiyar cikin gidan mahaifin shi. Allah ya sa kwanan shi ya ƙare. Kuma yaron nan sunan baban shi Malam Musa, wanda aka fi sani da ɗan Ƙaraye Ɗanja, mai harkar tumatir, ɗa ga Alhaji Ali Ɗan Koli, ƙani ga Malam Yusufa Ɗan Koli, ƙani da Alhaji Ibrahim Aliyu Ɗan Koli Ɗanja. Gidan shi na nan hanyar Babban Rahi bayan firamare, insha Allahu. Yau ranar Litinin kawai Allah ya sa aka ga wannan yaro a cikin rijiya. To, Allah ya sa mun gan shi. An ciro shi, an je an yi mashi sallah kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. An je an rufe shi a makabarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ji kan wannan yaro dan gidan ɗan Ƙaraye. Allah ya ji kan wannan yaro dan gidan ɗan Ƙaraye. Allah ya mashi rahama. Allah ta'ala ya gafarta masa. Allah ta'ala ya ji kansa da rahama shi. Allah ya gafarta masa. Allah ta'ala ya ba iyayen shi ladar wannan mutum.